Tashi a cikin magana akan karamat. Wa qissatu Asif bin Barkhaya ma'a Sulaiman alayhi salam. Qala ta'ala: قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. A cikin suratul Naml, sai wanda yake da ilimin littafi sai ya ce ni zan zo maka da shi kafin idanka ganinka ya dawo maka, wato ka daga kanka kafin ka saukar, zan dawo zan kawo maka shi. Gado ne fa daga Yaman za a kawo shi Sham, tangame mai gado na Balqis. Shi kansa mai sifantawa Sayyidina Sulaiman alaihi salam sai ce walaha arshun azim, tana fada wani irin babban gadon karaga, wanda an ce a nan wajen ya yi amfani da kalmomi na tunzurawa wanda duk sarki sai ya ji ransa ya soso, duk annabi sai ya ji ransa ya soso. To Annabi Sulaiman annabi ne sarki, sai aka haɗa masa wannan maganar a wajen. Na farko, duk babban mutum zai ji labari. Ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin wa azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Zan masa azaba ko ya zo mun lalle da hujja mabayyaniya. Fama kusa ghaira bai ya zo a shaida ma bai nisa ba. Fa qala, sai ce ahabtu bima lam tuhit bihi, na kewaye da sanin abin da baka sani ba. Babban mutum in ka gaya masa wannan maganar, dole zaka jawo hankalinsa akan magana. Wani an ce hikima ta wannan tsuntsu shine ya jawo don ya jawo hankalin Sayyidina Sulaiman alaihi salam dan a ba da labarin yadda ake so. Na farko, ahabtu bima lam tuhit bihi, na kewaye da sanin abin da baka sani ba. Kaga annabi Allah, Annabi Sulaiman dole zai mai da hankali. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo ma daga wani gari da ake ce masa Saba'u, daga wani da wani labari na tabbas. To duk babban mutum yana so ya ji wannan labari. To ya ce bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na je na samu wata mace tana mallaka su. Sarki kake gaya wannan. Wa utiyar min kulli shay'in, an bata komai da ka sani na duniya. Walaha arshun azim, tana da katan gadan sarauta. Kenan ya ma fi na Sulaiman. Dan da bai kai na Sulaiman da ba ta zai ce ma walaha arshun azim ba, dan kare ce ya fi naka, amma abin da ma'anar magana take fahimta kenan. Walaha arshun azim, abin da babu me ya kawo shi. Aha, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, tana mallaka su, wa utiyar min kulli shay'in, ina ce an gama magana. Yace walaha arshun azim. To wannan aka ce yana nuna cewa gadanta har ya fi naka. Walaha arshun azim. To kaga an tunzura sarki, to sai annabi za a tunzura shi. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Kaga an tunzura annabi. Wajadtuha, na same ta, wa qaumaha, da ita da mutananta, yasjuduna lishamsi, suna yi wa rana sujada wajen bauta, min dunillah, ba Allah ba Ubangijinka. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Fasaddahum anis sabil, ya tare su daga barin tafarkin daidai. Fa hum la yahtadun, ba su shirya ba. Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khab'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun. Yanzu ba za su sujada ba ga wanda yake fitar da abin da yake ɓoye daga sama da ƙasa. Allah kenan shi ya kamata a yi wa sujada ba. Haba malam, ai sai aka tunzura annabi, an tunzura zuciyar sarki, an tunzura zuciyar babban mutum, an tunzura zuciyar annabi. To dole sai an ɗau mataki. So amma a haka shi kuma ya ce ba dai maganar gado ba ne, aka ce to a tattauna ya za a yi wannan katon gadon nata. Ayyukum yatini bi arshiha, waye zai zo mun da gadon nata qabla an ya'tuni, to nan ka ji mu'jiza, qabla an ya'tuni muslimi, kafin su zo mun suna musulmai, ya san za su musulunta. Amma wa zai kawo mun gadon? Su zo su tarar da gadon su. Ifritun min aljinn ya ce a to ana atika bihi qabla an taquma min maqami wa inni alayhi laqawiyyun amin. Yace zan zo maka kafin ku tashi daga majalisa. Yace ni akan wannan gadon kakkarfa ne zan iya kawo shi, aminun kuma amintacce ne, ba zan lalata komai ba. Yace a ina yayi jinkiri da yawa, muna son wanda ya fi haka sauri.
To qala allazi indahu ilmun min alkitabi, allazi indahu ilmun min alkitabi ɗin nan wani wali ne daga cikin waliyan Allah, amma kowaye shi bai kai Annabi Sulaiman ba. Haka Allah, allazi indahu ilmun min alkitabi ma sunan nasa ma ba amma faɗa ba, amma ce ni zan kawo maka wannan abu kabla an yartar da ilaika tarfuka, kafin idan ka da ka daga sama ya sauko ya dawo gare ka, ya haka ba kamar tsakanin haka, kamar ka ce a tsakanin kyaftawar ido. Kuma Allah ya ba mu labari ya ce an fai fa falan ma ra'ahu mustaqirran indahu, kawai yayin da ya gan shi nan take a wajensa har an kawo. Aka ce ismullahi al'azam ya karanta, wace ce ya karanta, me ya karanta, ko ma ne me dai nan wajen ka kai ka san akwai wani shirin Allah a nan. A wane mutum? Faja'a bi arshi Balqis, sai ya zo da gadan Balqis min al-Yaman, daga Yaman, min Saba, daga Saba, ila Falastin bi Sham, zuwa ga Falastin, fadar sarki Sulaiman a Sham, qabla irtidadi tarfi, kafin ido ya daga ya saukar. Fa hadhihi karamatu li Asif, ya ce kaga wannan ko baka san karama ba, karamar Asif din ce. Wa mu'jizatu li Sulaiman, ko mu'jiza ga Annabi Sulaiman. Dama mun ce duk abin da zai zama karama, kullu ma jaza an yakuna karamatan li waliyin jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin. Wasu suka ce ai kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li waliyin. Duk abin da zai iya zama mu'jiza ga wani annabi, to yana iya zama karama ga wani. Haka yake. Abu karamomin da annabawa suka, mu'jizozin da annabawa suka yi a zamanin su kafin zuwan Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba gashi na gaya mana yanzu duk ba gashi ana ta yin su ma ba a ma ce musu sunan karama, saboda kawai sun zama halin rayuwar yau da kullum kawai iri ɗaya. Wannan kenan. Walam yaqul ahadun, ba a taɓa samun wani mai gigi ba da ya gigi ya ce bi anna Asif min al-anbiya. Shi ba amma taɓa samun wanda ya gigi kamar ai Khadir, ai ana cewa annabi ne ko har Luqman akwai wanda suka ce annabi ne wai saboda a dai rage yawan waliyai ko to amma shi Asif ɗin nan ba wanda ba ya taɓa cewa annabi ne. Bal huwa min ahli wilayati llahi, daga mutanen walittar Allah ne, allazi nastahaqu al-ikrama, wanda suka cancanci a girmama su, limazidi mutaba'atihim, saboda ƙari da daɗin abin da suka yi na bibiyar lima ja'ahum bihi nabiyullahi Sulaiman, abin da annabin Allah Sulaimanu alaihi salam ya zo musu da shi, min dinillahi, na daga addinin Allah. Wa kullu waliyin, kowane annabi, inna ma yanalu min karamatillahi wa ikramihi bi qadri istiqamatihi wa mutaba'atihi li nabiyhi. Yace ai kowane wali yana samun wani abu ne na daga karamar da Allah zai masa da girmama da Allah zai mar, gwargwadon istikamarsa da kuma yawan bibiyar hanyar annabinsa wanda ya zo a wannan zamanin. Wa hiya dalilu sidqihi, shine dalili na gaskiyarsa, wa ikhlasihi li rabbi fi amali. Wa laqad warada al-kathiru an sahaba, ya ce su ko sahabban annabi akwai abubuwa da yawa wanda suka zo da yawa a hannunsu. Wa man ba'dahum, da wanda yake bayan su, min as-salihina, daga bayin Allah managarta. Fa innal karamata, karamomi, kad sha'at, ta yadu, wa za'at, ta daidaitu, bi haisu la yunkiruha illa jahilun mu'anidun, ta yadda ma in ba mutum jahili ba ne ko kuma mai taurin kai mai musu da gardama, ba zai yi inkarin karama ba. Faqad jara amruha majra shaja'ati Ali, ya ce domin labarin kwaranyar labarin karama ta game ko ina, ta tafi kamar kace Sayyidina Ali jarumi ne, ai babu wanda zai shakka akan wannan abu, saboda abun kawai ya game duniya. Wa ilmihi, ko a ce Sayyidina Ali mai ilimi ne, ba neman munakasha ko kawo hujja. Wa judu Hatami Ta'i, da kamar a ce Hatamu Ta'i mai kyauta ne, ba wanda zai ce sai yana neman ina hujja. Wa adlul Faruqi, da kuma adalcin Sayyidina Umar al-Faruq, ba wanda yake neman hujja yan faɗi haka. Wa hukmu jami'i zalika, hukuncin duk wannan maganganun, at-tawaturul ma'nawi, a matsayinsa hukuncinsa at-tawaturul ma'nawi ne inda ulama'il usul, a wajen malaman usul. Wa bima anna al-majala majalis ishhadin, ya ce amma tunda fagen kafa hujja ne da kawowa misali a ba da shaida, ra'ayna an nanqula laka ba'd al-waqa'i. Maulana ya ce sai muka ga dacewar mu ɗauko maka wasu abubuwan da suka faru, al-muhaddadati, wanda muka dan kewaye muka ce bari mu tsaya iya haka, mimma awradahu al-imam al-faqih al-usuli Al-muhaddith alladhi balagha rutbat al-ijtihad al-mutlaq, Tajuddin as-Subki as-Saghir. Al-Imam Tajuddin as-Subki a cikin tabaqat Shafi'iyya nasa, wanda malami ne masanin fiqh, usuli ne, muhaddisi ne, wanda har ya kai martabar ijtihadi mutlaqi. Yace to ya kawo shi a littafin sa Tabaqatu Shafi'iyya, sai ya ce bari in ɗauko abin da ya faɗa kawai in kawo maka, dan in kana ganin kamar ni ne na yi, koma cikin littafin watakila ka samu ƙari. Yace na ɗaya, alkaramatu ala yadi Siddiq radiyallahu anhu, karamar da ta bayyana akan Sayyidina Abubakar Siddiq a hannunsa. Tunda muna magana akan sahabbai ne, kaga ku Sayyidina Abubakar ai kaga maganar sa za a fara. Fa min al-karamati ala yadi Abi Bakr as-Siddiq, Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, ma sahha min hadisi Urwa ibn Zubair an Aisha radiyallahu anha anna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu kana na'alaha jada 20 wusqan, falamma hadarathu al-wafa qala: wallahi ya bunayyati, ma min an-nasi ahadun ahabba ilayya ghinan ba'di mink ولا أعز علي فقرا بعدي منك, وإني كنت نحلتك جاد 20 وسقا, فلو كنت جددته وهسته كان لك, وإنما هو اليوم مال وارث, وإنما هما أخواك وأختاك, فاقتسموه على كتاب الله. قالت عائشة: يا أبتي، والله لو كان كذا وكذا لتركته, إنما هي أسماء، فمن الأخرى؟ فقال أبو بكر: ذو بطن بنت خارجة، أراها جارية، فكان ذلك. A wannan maganar ya ce Sayyida Aisha radiyallahu anha take cewa babanta Sayyidina Abubakar ya yi mata kyautar ta je ta tsinki kwando 20 na dabino daga gonarsa ta dabino. Sai ba ta riga ta tsinka ba, sai yana rishin lafiya, ya ga cewa a wannan, kaji, ku ji wannan maganar, ku fara halarto abin, sai ga a wannan rishin lafiyar ne zai mutu. Na ɗaya kenan. Shi yasa falan ma hadaratu, da yayin da mutuwa ta zo masa, ya ga yana cewa lallai mutuwa zai yi. Qala, sai ya ce mata: wallahi ya ke yata, a cikin mutane babu wani mutum ɗaya wanda na fi so ya wadatu, ya zama mawadaci bayan ni kaina fiye da ke, saboda kusancin ki da manzan Allah. Babu wanda zan ce in dai wadata ne, to in dai ba ni kaina ba ne to ke ce. Kuma babu wanda talaucinsa yake zama gagararren abu a kaina bayan ni kaina fiye da ke. Yace amma wa inni kuntu nahaltuki jada 20 waskan, na baki kyautar kwando 20 wanda zaki tsinka na dabino. Da a ce falau kunti jaddadtihi, da kin yanke shi kin tsinke shi, wa hustihi, kin taro shi kin kai shi gidanki kin ajiye, kana laki, ya zama naki. Amma yau ya zama dukiyar magada. Wa inna mal yawma wa inna ma huwa al yawma malu warithin, amma yau ya zama dukiyar magada. Kana ji wannan magana? Sai ya ce ka je an yi wannan akai ko? Wa inna ma huma akhawaki wa ukhtaki. Dan haka in kun tashi rabon gado, ga gadon yanda yake, ku huta. ‘Yan uwanki biyu maza da ‘yan uwanki biyu mata ne. Faqtasimuhu, sai ku je ku raba shi ala kitabillahi, akan yanda Allah ya raba a littafinsa. Allah dama shi rabon gado. To nan sai ya Aisha sai ta ce: ya abati, ya babana, lauka wallahi wannan abin da ka bari, lauka na kaza wa kaza, da zai kai kamar kaza da kaza, kamar ta ce kamar miliyan kaza, la taraktu, wallahi zan iya barin sa. Yace amma inda karatun yake yanzu shine ka ce ‘yan uwana biyu maza, ‘yan uwana biyu mata, inna ma hiya Asma'u, ni sai da Asma'u kawai na sani binta Abi Bakar, faman al-ukra, wace ce ɗayar da kace ‘yar uwata ta biyu? Kaga Muhammad bin Abi Bakar Siddiq, Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq, ‘yan uwanta biyu maza. To ‘yan uwa biyu mata, ta ce Asma kaɗai na sani, ni ce ta biyu, wace ce ɗayar da kace tunda ka cire ni? Sai sayyidina Abubakar ya ce: zu badni binti Kharija, abin da yake cikin cikin matata diyar Kharija ibn Zaidi, araha jariya, ina ganin mace ce. Haka ya ce, abin da ke cikin cikin matata diyar Kharija mace ce.
Saboda haka ita ce ɗaya ‘yar uwar taki. Asma binta Abubakar da abin da ke cikin cikin matata diyar Kharijatu bin Zaid, ita ma mace ce, sai su haɗu da Asma binta ku uku mata su biyu maza, haka za ku je ku raba. Na? A ƙwarai da gaske, tun da gashi na ka gani? To ka ji wannan abu. Ba magana kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghais, sai ce me? Wa ya'lamu ma fil arham. Shi yasa abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Ya ce zai mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ya ce a nan garin zai mutu, ai kago a nan ne ya mutu ai. Hasali ma ɗakin da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kalmar binnewa ta yi daidai a danganta ta ga manzon Allah, nan ta yi kankanta. Haka. To kaga wannan abun, kaga magana akai. To sai ce as-Subki, shi wanda ya kawo wannan a maganar, sai ya ce a nan wajen ko ba komai akwai karama biyu ta sai da Abubakar. Ta farko shine ikhbaruhu bi annahu yamutu fi zalika al-marad. Ya ba da labari zai mutu a wannan rashin lafiyar. Haythu qala wa inna ma huwa al-yawma malu warithi. Wa thaniyatu, na biyu kuma, ikhbaruhu bi mauludin yuladu lahu. Ya ba da labarin wani abun haifuwan da za a haifa masa. Kaga nan wajen duka baki ɗaya Allah ne ya sanar da, dama Allah shine kadai ya san gaibu. A haka alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada, sai wanda ya ga dama min rasulin ko wani daban. Ba wanda zai iya cewa zai ga gaibi sun Allah ya nuna shi ya ce ya san gaibu ai ko? Da ya ce ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu sai shi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sai shi ko? To ai kuma baka isa ka hana wanda ya ce ya san gaibu ba ya sanar da wani gaibu, kuma wannan kuma ƙaryar ka ce ai kuma ma ba zai sanar da kowa ba. Sai ai ta shi ce haka, ya ce dai ya san gaibu, amma fala yuzhiru ala ghaibihi ahad, sai kuma ya istisna ya ce illa man irtada min rasulin, wanda ya ga dama ya baiwa shikenan, Allah ne in ya ba wani shikenan. To yanzu wannan mu'jizar, a wannan karama, musamman wannan ta sanin abin da yake cikin mahaifa, ba inyamurai ba ne suke yin ta. Kana zai saka wallahi ya gaya maka cewa gashi, har ma zai ɗauko hoton ya ce ga ma halittar sanan ta mayyaze shi a tsakanin namiji ne ko mace, kuma a nuna maka gani kai da kanka ka ce eh ƙwarai ko wannan kan namiji ne ko wannan kan mace ce, na ko biyu ne ko ɗaya ko uku, ka gani wai ai a haddade maka matar a halittar gashi nan wanda ma ba kowa ba, ba komai ba, amma kana tattaunawa an ce masa yana Abubakar yayi, ka gani sai da Abubakar yayi kana shakku, amma Mr. Simon yayi ko Mr. Daniel shi maka shakku, kuma lafiya lokacin sai ma yayi tacil da giyar sa wani lokaci. A to saboda haka da Allah mutane su daina zama ƙauyawa. Ƙauyawa ba na mutanen ƙauye ba, ƙauyawa ƙwaƙwalwarsu nake nufi, ba wai wanda suka zauna ƙauye ba. Abin da ake nufi kenan. Wasirru, ya ce sirrin da yake cikin wannan fi izhari zalika istitabatu qalbi Aisha, dada da zuciyar sayyida Aisha radiyallahu anha fi istirja'i wa wahabahu laha wa lam taqbidhu. Yace na cewa ta dawo da abin da ya bata nan tunda ya zama dukiyar magada, tunda bata riga ta karɓa ba, ta tafi ta je ta yi hauzi. La tatimmu hibatu illa bil hiyaza, ita kyauta ba ta cika sai idan an ce gashi na karɓa, ungo kai kuma ka karɓa, shikenan yayi. Wa ilamuha bi qadri ma yakhussuha, kuma ta ya bata labarin gwargwadon abun da ya zama ya keɓance ta a cikin wannan abun, domin ga gadon ya faru, mata uku maza biyu, ai kaga gadon kuma ba shi da ma wahalar kasawa ko? Eh, shikenan an tashi sai ai kashi uku da rabi haka ko? Tunda su uku ne waɗannan, lizzakari mislu hadhil unsayayn, kaga ɗaya biyu uku, maza biyu, ga waɗannan mata guda biyu kaso ɗaya sai rabi, shikenan an gama. Sannan sai kuma a litakuna ala thiqatin minhu, dan ta zama tana da tabbaci akan haka. Fa akhbaraha bi annahu malu warith.
Sai aka gaya musu cewa ai yanzu dukiyar magaji ce. Wa anna ma'aha akhawaini wa ukhtaini li hadha wa yadullu ala annahu qasada istidamati qabla qalbiha ma mahadahu awwalan. Abin da ya shimfiɗa a farko min annahu la ahada ahabba ilayhi ghinan ba'dahu minha, cewa babu wanda na fi so in ga ya wadata fiye da ke ya Aisha, ko cikin ƴaƴana ke ta musamman ce, saboda ke matar manzon Allah ce, ke mahaifiyata ce ta wani waje. A to tunda Allah ne ya ce annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, haka ya ce ai ko to in dai mumini ne ita ce, shine babban ɗanta ai sayyidina Abubakar. Wa qawluhu, da kuma faɗa da ya ce inna ma huma akhawaki wa ukhtaki, ai laysa thamma gharibun, babu wani bako wala zu qarabatin na iya ko ma abucin makusanci wacce take kusanci na nesa. Wa fi hadha min at-taraffuq ma laysa yakfa, fa radiyallahu anhu wa arda, Allah ya kara wa sayyidina Abubakar yarda. Wa minha, akwai daga cikin irin ta ma fil Bukhari min hadith Abdurrahman bin Abi Bakr radiyallahu anhu ma fi ahli suffati marratan man kana indahu ta'amu ithnayn falyadhhab bi thalithin wa man kana indahu ta'amu arba'atin falyadhhab bi khamisin aw sadisin. Al-hadith ya zo a hadisi Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu ma yana faɗa a cikin Ahlus suffa wata rana. Manzo Allah ya faɗi shahararren magana, ya ce wanda ya zama a wajensa akwai abincin mutum biyu to ya tafi da mutum uku. Abin da ake nufi, idan zai zama abincin da ke akwai a gidansa zai ishi mutum biyu to ya tafi da mutum uku dan ya zama su uku sun haɗu sun ci. Ahlus suffa ne ake rabawa sahabbai su je da su gidajensu dan su samu abin da za a ci. Wa man kana indahu ta'amu arba'atin, wanda yake da abincin mutum huɗu fal yazhab bi khamisin aw sadisin, ya tafi da na shida, na biyar ko na shida, aw kama qala, ko kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Wa anna Aba Bakrin, sayyidina Abubakar, ja'a bi thalathatin, ya ce ya zo da uku. Wan talaqa nabiyyu bi asharatin, manzo Allah ya tafi da 10. Wa Abubakrin wa thalathatin, da Abubakar da uku. Faqala fa huwa ana wa abi wa ummi, wala adri hal qala imra'ati wa khadimi baina baitina wa baina baiti Abi Bakr, wa anna Aba Bakr ta'asha inda nabi thumma labitha hatta salla al-isha'a thumma raja'a falabitha hatta ta'asha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faja'a ba'da ma madha min al-layli ma sha Allah, qalat lahu imra'atuhu ma habasaka an adyafika aw dayfika, qala aw ashaytihim, qalat abaw hatta taji'a قد عرضوا عليهم فغلبوهم فذهبت فاختبأت فقال يا غنثر فجدع وصب وقال كلوا وقال لا أطعمه أبدا قال ويم الله ما كنا نأخذ من اللقمة إلا ربا من أسفلها أكثر منها حتى شبعوا وصارت أكثر مما كانت قبل. فنظر أبو بكر فإذا شيء أو أكثر قال لامرأته يا أخت بني فراس قال لا وقرة عيني لهي الآن أكثر مما قبل بثلاث مرات فأكل منها أبو بكر. أنا وجن wannan wani abu ne ya faru. Sayyidina Abubakar ya tafi da mutum uku, manzo Allah ya kai guda 10, Abubakar ga Abubakar ga wani mutum uku. Yace to mai faɗan ya ce ni da babana da mamata, ya ce kai ban ce ba, ya ce ina tana har ya ce da matata da khadimina, tsakaninmu da gidan sayyidina Abubakar haka ake faruwa, ana ta kaiwa da komowa a wannan tsakani. Abubakar ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci, ya tsaya a wajen har sai da ya sallar isha'i, bai dawo ba, ga baki a gidansa, bai wannan akai ba, sai da ya tsaya kuma tare da manzo Allah sai da dare ya tafi. Matarsa ta tambaye shi ta ce me ya tare ka a wajen bakinka ko baki daif da adyaf, duk ana yin sa akan sunan jami'i. Hal ataka hadisu daifi Ibrahim, ai kaga ba bako ɗaya ba ne. Saboda haka adyaf ana iya masa jami'i, daif din ma yana iya zuwa akan jami'i. Saboda haka baki take ne ba bakonka ba. Sai ce kin ba su abincin ne wanda muka ajiye? Ta ce a'a, sun ki, suka ce sai ka zo. Ya ce sun bijiro musu da abincin amma suka ƙi yadda har sai da suka haƙura suka ce bari mu bar su. Ya ce to sai na tafi na ɓuya. Ya ce wa matar tasa ke marar hankali ko ke wawuya, shine ya gunsaru, ke rikitacciyar mace, me haka? Fajadda'a, ya fafaɗi maganganu, wa sabba, ya zazzaye, ya yi sababi na ba a kawo bakinsa abinci ba. Ya ce ku ci, suka ce a'a ba za mu ci ba.
Sai ce ku ci dai. To wallahi mai riwayan hadisin ya ce ba mu gushe ba, duk sanda muka ɗauki loma ɗaya daga wannan abincin sai wata loma ta ƙaru ta tsuro ƙarƙashin wannan lomar fiye da wacce muka ɗiba. Haka suka yi ta cin abincin yana ƙaruwa har sai da suka ƙoshi, kuma sai da ta zama wasarat akthara mimma kanat qablu, abincin ya fi yawa fiye da abun da aka ajiye shi kafin wannan lokacin. Fa nazara Abubakar, sayyidina Abubakar ya duba, fa idza shay'un, sai ga wani abu, aw aksar, ko fiye da haka. Fa qala limrati, sai ce wa matarsa, ya ukta bani Firas, kamar ka ce wa kamar ka ce wa matar ka ce ya ke yar mutan Dambuwa, Malam Bashir. Eh, haka ba to kamar irin haka, irin wannan ne. Sai ya ce la wa qurrati aini, ya ce na rantse da wanda hasken idanuwa na, lahiyal ana akthar, wallahi yanzu ta fi yawa, mimma qablu, fiye da da, bi salafi marratin, da sau uku. Abincin da aka kawo aka ci din, duk in an yi loma ɗaya sai wasu lomar ta fito ta ƙarƙashin wannan lomar da irin wannan abincin. Bayan da aka gama cin abincin sai aka ga yawansa ya fi sanda aka kawo shi sau uku. Cikin karamomin sayyidina Abubakar, bai ma sa hannunsa fa ya ci abincin, kawai ya ce su ci. To a nan ne fa akala minha Abubakar, sayyidina Abubakar ya zo ya ci sauran. Alhadis ya ce haka hadisin ya zo. Fa naqul, Maulana ya ce to kaga sai mu ce asirru fihi, sirrin da ke cikin wannan, wal ilmu inda Allah, duk da dai ilimin yana wajen Allah dai. In kana Abubakar ƙasa da taksir ta'ami, idan sayyidina Abubakar ya nufi cewa abinci ya yawa, ihtiyajahu ila ishba'il adyaf, don buƙatuwarsa zuwa ga ya ƙosar da wannan baƙin nasa, allazina amarahu annabi, wanda manzo Allah ya umarce shi da ya karɓa. Wa in lam yakun qasada zalika, ko dai sayyidina Abubakar yayi nufin abincin ya ƙaru dan baƙi su ƙoshi, tunda baƙin manzo Allah ne ya ce su zo gidansa, ko kuma sayyidina Abubakar bai yi nufin haka ba, bal kaffarahu Allah, Allah ya yawaita yawan abincin ne bi barakati, saboda albarkar Abubakar. Fahiyar karamatu, ko ma yaya ne karama ce, azhara Allahu ala yadihi, Allah ya bayyana da ita a hannunsa, min gairi qasdin minhu, ba ma tare da ya nufa ba. Dama ana cewa wata karamar fa tana bayyana a hannun wani ma mutum bai ma san cewa karama ba ce, sai dai daga baya ne ce to ko dai dama hakan ake cewa karamar ne kenan. To shi yana yayi kawai abu kuma yayi. Fala yuhafu an ce kaga kenan ba maganar bincike, ko ya fasu shi ba zai bai bincike ya ga ya aka yi ta faru ba, kawai ya san nufin Allah ne, Allah ne ya haka. Wa minha ala yadi amir al-mu'minin Umar al-Faruq, akwai wata ta faru a hannun amir al-mu'minin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Allazi qala fihi an-nabi, wanda manzo Allah ya faɗa a hakinsa, ya ce laqad kana fi ma qablakum min al-umami muhaddathuna, fa in yakun fi ummati ahadun, fa in yakun fi ummati ahadun fa innahu Umar. Yace a zamanin da suke mutanen da suke gabanin ku akwai waɗansu mutane wanda da sun yi zance kai ka ce gaya musu ake, sai kaga ya zo daidai da yadda tsarin yake. In za a samu wasu a cikin al'ummar nan tawa, to Umar yana cikin su. Haka to bari mu fara da nasa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ta uku, kana Umar qissatu za Sariyat ibn Zunaym al-Khalaj, wani mutumin Sayyidina Umar. Umar radiyallahu anhu kana kad ammara Sariyata ala jayshin min juyushil muslimina, ya sanya sayyidina Sariya ya zama shine jagora kamar kwamandan yaƙi a bisa wata runduna daga rundunar musulmai. Waje hazahu ila biladi Farisa, ya aike shi zuwa can ƙasashen ƙasar Farisa, Iran a yanzu. Fashtadda ala askarihi hal ala babi Nihawand, akwai wani gari da ake ce masa Nihawandu. Sai ya zama a daidai wannan lokacin wani hali ya tsananta a bisa rundunar musulmai, kamar sun shige cikin wani rikici. Wa huwa yuhasiruha, shi ko ya je yana muhasara, wato ya tare garin Nihawandu din ne. Wa kafurat jumu'ul a'da, amma sai makiya suka yawaita. Wa kadal muslimuna yanhazimuna, har ya zama musulmai saura kaɗan a fafare su, a zamanto an ci galabar su a wannan yaƙin.
Wa Umar radiyallahu anhu, shi ko Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, bil Madinati, yana Madina, ana can ƙasar Farisa ana yaƙi a bakin gari mai suna Nihawandu. Fasa'idal mimbar, sai Umar ya hau mimbari, wa khataba, yana huduba, kawai sai aka ji ya ce sun mastaghasa, sai ya nemi kaiwa agaji fi asma'i khutbati bi ala sautihi, yana huduba sai aka ji ya daga muryarsa yana ya sariyatu aljabala, ya sariyatu aljabala, manistar azibal ghanama faqad zalam. Yace ya kai sariya, ku yi wajen dutse, ya kai sariya, ku yi wajen inda dutse yake. Duk fa wanda ya baiwa kura kiwon ƙananan dabbobi, to hakika ya zalunci dabbobin nan, saboda kura ba lalle ta kiyaye ba. Ku yi wajen dutse, ku yi wajen dutse. Fa asma Allahu azza wa jalla sariyata wa juyushahu ajma'ina, sai Allah ya jiyar da wannan muryar ga sariya da duk rundunar musulmai da suke wajen, sai suka ji muryar Umar yana ya sariyatu aljabala, ya sariyatu aljabala, kai sariya ku yi wajen dutse, ku je wajen dutse, can za a je a fake. Yana Madina. Wahum ala babi Nihawand, sai suka ji sautin Umar, sai muryar Sayyidina Umar ita ce kowa ya gane, a wannan ai muryar Sayyidina Umar ce. Falajahu ila jabal, sai suka karkata suka yi wajen dutsen. Wa qalu, suka riƙa cewa hadha sautu amiril mu'minina, fa najau, a nan suka tsira. Wantasaru, suka samu nasara. Haza mulakhasu, ya ce nan takaitaccen ta na dunkule maka. Wa samitu shaykh al-imam al-walid rahimahullahu yazidu fiha, shi as-Subki din shine yake cewa na ji babanmu, Allah ya ji kansa, yana karawa a wannan kisar in ya zo sai ce anna aliyan kana hadiran, Sayyidina Ali yana wajen. Faqila lahu, sai aka ce masa man ladhi yaqulu huwa amirul mu'minin, me abin da muka ji Sayyidina Umar yana faɗa yanzu? Fa wa aina sariyatu min al'ana, ila sariya a nan wajen, ana tsaye a nan wajen mu je yana cewa ya sariyatu aljabala, ba mu ga sariya ba, suna can suna yaki. Fa qala karrama Allah wajahu, sai Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda ya ce da uhu, ƙyale shi, fa ma da khala fi amrin illa wa kharaja minhu. Ai dai Umar ne bayan da za ka ga ya shiga al'amari ba sai kun ji yana da mafita a cikin sa, ku bari zai bayani. Sun mata bayyana al'alu bil akhirah, sai a ƙarshe sai aka gane. Qultu, maulana ya ce Umar radiyallahu anhu lam yaqsud izhara hadhihi al-karama, bai yi nufin ya bayyana wannan karamar ba a nan, wa inna ma kushifa lahu, kawai mukashafa aka ba. Yana cikin hudubar yana magana, kawai sai nan take aka yaye masa, sai ya ga ga rundunar makiya ga rundunar musulmai, kwamandan yaƙin ya yi wajen da in ya bi nan matsala za a samu, shi ko Umar ga haki ya hango mafita, sai ya masa kai yi wajen dutse, nan ne wajen abu. Kuma nan take Allah ya kai muryar sariya din, kwamandan ya ji, sauran jama'a ma kowa ya ji, domin da kowa ya ji, in ma kwamandan bai ji ba shi kadai, in ya ƙi abun sauran sun koma gindin dutsen, shi ya biyo baya. Wara alƙawma iyanan, ya ga mutanen gwada kai tsaye. Wa kana kaman huwa baina azhurihim, sai kasance kamar ma yana tsakanin su, aw duyatil ardu, ko aka nade mar ƙasar, wa sara baina azhurihim haqiqatan, kai ko ma dai kawai ya ji ya gansu ne ma gwada gwadin ma a haƙiƙani an nade masa kawai ya gansu. Wa gaba fi shuhudihi, nan take aka ga ya koyu a cikin shuhudinsa daga mazauninsa a Madina, ya bayyana a wajensu can, ya gansu kuma ya musu magana. Washtagalat hawasuhu bima dahama almuslimina bi Nahawand, kuma abubuwan da suke hawas dinsa suka zama sun shagaltu da abun da ya rikice wa musulmai da abun da ya dame su ya dagule musu a Nahawandu. Fa khataba amirahum khitaba man huwa ma'ahu, sai mukhataba da wannan kwamandan nasu irin magana ta wanda yake tare da shi, iz huwa haqiqa, tunda ai abin da ya faru kenan a haqiqa ne, kaman huwa ma'ahu, iz huwa haqiqatan kaman huwa ma'ahu, aw kaman huwa ma'ahu, kaman hakan din ne koko kaman wanda yake tare da shi. Wa alam anna ma yujrihi Allahu ala lisani awliyaihi, abin da Allah yake kwaranyarwa a bisa harshen waliyansa, min hadhihi al-umuri yuhtamalu an yu'arrafu bihi, ana iya sanar da su shi, wa yuhtamalu an la yu'arrafu bihi, tana iya yiwa ko sani ba, wa huwa ala kilal halaini, ko sun sani ko ba sani ba, a cikin halayya biyu din ikramul lahu, girmamawa ne gare su, wa huwa karamatun zahira, kuma wannan karama ce zahira. Qultu, maulana ya sake cewa Inna hadhihi al-qissa, wannan kissa, tadullu ala quwwati nuri wilayati Umar bin al-Khattab. Wannan tana nuni a bisa ƙarfin hasken walittar Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Wa hiya tadullu aidan ala jawazi ru'yati al-ba'idi. Yace kuma wannan karama tana nuni a bisa halaccin ganin abun da yake nesa. Kaji, an tariqil kashfi, ta hanyar kashfu. Wa isma'il ba'idi, da jiyar da wanda yake nesa magana, wa sama'ihi, da kuma jin shi wanda yake nesa din na maganar mutumin da yake nesa da shi. Wannan duk karama ce. Wa haza dalilin, wannan yana nuni, wannan dalili ne ala anna madadan nuri, madadi na haske, allazi yatahaqqaqu bihi sahaba, wanda sahaba ridwanullahi alaihim suka ta samu tabbaci a kansa, aqwa bi kathirin amma nalahu ghayruhum, ya fi ƙarfi da yawa da nisa da abu mai yawa da bambanci mai yawa, amma nalahu ghayruhum, daga abin da wani wanda ba su bai samu. Iz kana sam'uhum, tunda jinsu, billahi, da Allah ne, wa basaruhum, ganin su, billahi, da Allah ne, kama fil hadith al-qudsi, kama yadda zo a hadith al-qudsi dai wannan riwayan Abu Huraira. Wala yastati'u ahadun an yunkira hadhihi al-qissa, ya ce ba wani mutum da zai ce zai yi inkarin wannan kissa, li shuyu'iha, saboda ta yadu, ba boyayya bace. Warji ila tarjimati fil isaba, ya ce koma a cikin tarjaman da ta Sayyidina Umar din fil isaba, a cikin littafin nan na al-isaba fi tamyiz sahaba na al-hafiz Ibn Hajar, da kuma Usdul Ghaba na Ibn al-Asir, dukkanin sun kawo, wa ghairu zalika min kutubil manaqib, a cikin littattafan da suka kawo manaqib, darajoji na sahabbai. Wa mimma yajibu tanbihu alaihi, yana daga cikin abin da ya kamata ya wajaba a yi tambihi a kansa, annal mukazzibina bil karamati, waɗanda suke ƙaryata karamomi, min adatihim, yana daga al'adarsu, iza wajahahumud dalilu, idan dalili ya fito musu yayi gwada gwada su, ga dalili baro baro, wa ajazu an raddihi, sun gagara su ce sun yi raddin wannan abun, laja'u ila da'awal khususi, sai su koma zuwa mafaka ta al-khususi, ke banta, fi haqqil mukarramin bil karamati min as-sahabati, sai ce wannan khususiya ce ta Umar kawai, babu wani wanda za a ce za a iya yin wannan abun a tare da shi, dan da haka ne kadai za su soke maganar karama, sai a ce ai wannan ai khususiya ce ta Umar, wani ba zai iya samun wannan ba, saboda ba za a iya kankare ta ba. Wal haqqu, ya ce amma yadda gaskiya yake, anna takhsisa, shike bantar abu, hukumin shar'i, hukunci ne na shari'a, la yathbutu, ba zai tabbata akan abu ba, illa bi dalilin naqali, sai da dalili wanda aka nakalto, kuma qat'iyyi, naqalin ma qat'iyyi, wanda babu shakku a kansa. Wa illa, in ko ba haka ba, fa yabqal hukmu ala umumi, za a bar hukunci akan yanda yake ga mammen sa, sai in wani abu ya zo ya ce sai dai kaza. Wa adamu qasrihi aw qisarihi, kuma da rashin taƙaice shi, ala shakhsin, akan wani mutum ɗaya, aw ashkasin, ko wasu mutane daban. Wala yanbaghi li ahadin, ba wani mutum ɗaya da ya kamata an yuqayyida ma jaa mutlaqan, yayi taqyidin abin da ya zo mutlaqan. Abin da ya zo an yi itlaqin sa, kai kace zaka yi taqyidin sa babu dalili, haka kawai kuma sai a sallama ba, ba zai yiwu ba, illa bi nassin qati'in, sai da nassi yankakken hujja. Wala nassa fi hadha al-bab, kuma babu wani nassi a wannan babin wanda ya tabbatar da haka. Fa yastamilu al-hukmu, dan haka hukuncin zai game jami'a awliya'il ummatil muhammadiyya, dukkanin waliyan al'ummar annabi Muhammadu. To abin da ke akwai a ciki shine, bayan an yi wannan, sai ɗan aiken da waɗannan mutanen suka yi sariya, sai suka rubuto takarda. Dama idan an samu nasara sai a rubuto takarda da ɗan aike ya zo da bishara Madina cewa an samu nasara. To sai suka zo da takarda a rubuce, suka ce wallahi wani abun mamaki ne ya faru ranar kaza ga watan kaza da misalin ƙarfe kaza, muna cikin tsakiyar yaƙi, sai muka ji kamar daga sama muryar Amirul Muminina yana cewa kai sariya, yi wajen dutse, ya kai sariya, yi wajen dutse. To wannan karkatawa da muka yi wajen dutse, da ita ne Allah Ubangiji ya jiyar da mu wannan muryar, bai jiyar da waɗancan maƙiyan namu ba. Ko da muka karkata wajen dutse, sai muka musu ƙofar rago, ko daga nan wajen shikenan sai aka samu nasara. Sai aka auna aka ji a wannan ranar ita ce kuma daidai wannan lokacin da Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana. To kaga wannan karama ce a cikinsa. Wa minha, daga cikin ta akwai qissatul zalzala, ita ma tana daga cikin wannan na wannan. Akwai qissatul nili, akwai qissatul naril kharija min al habli. Duk waɗannan sun zamanin Sayyidina Umar ne suka yi a ciki. Insha Allah a darasin mu na gaba kuma za mu ci gaba da yi a ciki, a ta kawowa karamomin nan, waɗanda ba sa son jin karama su ta ji su ta wannan.
Alhamdulillah.